Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Gani Gare Ka, wanda da izinin Allah a yau muke saran karkare wannan littafi, littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ya ce, "Ina jinki, na gane duk ka sake min, don Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru a baya." Bai dube ta ba, ya ce mata me ya faru a bayan? Ta ɗan yi shiru tana faɗin, "Ni dai na ce don Allah ka yafe min." Sai a lokacin ya juyo ya dube ta, kallo ido cikin ido, idanuwansu duk suka kawo ƙwalla. Na ba shi tausayi, a nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. To amma tuna irin abin da ta dinga yi masa ita da Kamal ya sa ya kau da kansa tare da ɗaure fuska, ya ce da ita, "Ina kika baro saurayin naki da za ki dawo gurin wanda ba kya so?" Ranta ya so ɓaci, ya zai dinga yi mata maganar wani alhalin tana matsayin matarsa. Ganin hawaye na shirin saukowa ya sa mata bar ɗakin. Ita ma dokin zuciya ta hau, in laifi ne, to ai ita ma an yi mata laifin kuma ta danne, sai shi sarkin zuciya. Ta daina shiga shirginsa tsawon kwanaki 2, bai ma sa ta a idansa ba. Shi ma sai abin ya fara damunsa, don bai da wani buri a yanzu illa ya kasance da matarsa. Ita ma a ɓangarenta tana son kasancewa da mijin nata, sai dai ta ɗau alkawarin ba za ta kuma neman sa da maganar shiryawa ba. Yau da wuri ya shigo gida, bai ji ɗuriyarta ba, ya nufi ɗakinta don jikinsa ya soma bashi. Shin ko ba ta da lafiya ne? Ya same ta kwance rigingine tana karanta littafi. Ta amsa masa sallamarsa ta ci gaba da karatunta. Ya ƙaraso ya zo ya zauna a gefen gadon. "Ban ganki bane kwana 2, shine na leƙo in gane ko lafiya." "Ƙalau nake," ta faɗa a taƙaice. Ido ya ƙura mata, abubuwa ya dinga rayawa a ransa game da ita. Sai dai ita gaba ɗaya ta mai da hankalinta ne akan karatun littafin da take yi. "Shayi zaki kawo min?" Maganar sai ta katse ta, ta ajiye littafin a gefe ta miƙe, duk yana kallon ta har ta fice. Ɗaki ya nufa ya yi wanka tare da alola. Ita ma sai bayan ta idar da sallah ne ta shigo masa da shayin ta ajiye masa. Ta juya kenan za ta fita. Ya ce, "Ina kuma za ki je ne?" Ta jiyo a daƙile. "To me zan yi maka kuma?" Ya ce, "Na ɗauka za ki jira ne in gama sai ki tafi da kofin da cokulan. Zan dawo in ɗauka daga baya." Sai ta ficewarta. Sai da ta yi wanka ta zauna ta yi 'yan shafe-shafen ta gyara jikinta ta sanya kayan barci. Ta tsaya ta ƙare wa kanta kallo a gaban madubi, ta san ta yi kyau sosai. Sannan ta nufi ɗakinsa, ta same shi, shi ma fitowansa kenan daga ban ɗaki. Ta kau da kanta a gefe, ta tsuguna ta ɗauki kofunan za ta juya kenan yi mata magana. "Ummi," ta juyo duk a cikin yanayin jan hankali, ta dube shi. "Zo nan," ya ce da ita, ta ƙaraso cikin yauƙi, ido ya ƙura mata yana dariya. Ta ce, "Ina jin ka, na soma jin barci ne." Ya anshi kofin a hannunta ya ajiye, idanuwansa ya ƙura mata, ta kau da kanta gefe. "A'a Ummi, ɗago ki kalle ni." Ta kasa ɗago kanta, hannu ya sa ya ɗago mata fuskanta, sai dai ta ƙi yadda ta haɗa ido da shi. To alhamdulillahi, Suleiman dai ya yi nasarar shawo kan matarsa, kuma ita ma ta haƙura da dukkanin laifin da Suleiman ya yi mata. Tsawon wata ɗaya Suleiman da Ummi suna shan soyayyarsu tamkar ango da amarya, duk ya wani narke mata, ita ma kuma wani lokacin tana taɓa masa shagwaɓa. Tun aurensu ba su taɓa jin daɗin kasancewa tare irin wannan karan ba, sam ba sa ƙaunar abin da zai raba su, ba sa mata 'ya'yansu da ke gurin inna. Kallo ɗaya za ka iya yi musu kasancewa suna jin daɗin rayuwarsu. A daidai wannan lokacin ne tafiya ta kama shi zuwa Abuja na tsawon sati 2. Dole tare suka tafi, don ya ce a wannan karan baya ƙaunan abin da zai raba su ko da kuwa na kwana ɗaya ne. Tana kwance a ƙafafuwansa, ya kalle ta yana faɗin, Jikina yana bani Ummi cewa ba ke kaɗai bace yanzu. Ta ɗaure masa fuska. To ya isa haka. Bai isa ba. Faɗa abin da ke bakinka, ai na san me zaka ce. Ummi ba za ta taɓa mancewa da anti ba, don mace ce da ta nuna mata gata ta ko ta ko ina. Ta sani da bazar anti take taka rawa, don duk shirin da anti ta mata ne ya sa Suleiman bai gajiya da ita. Sun dawo da kwana 2 suka je suka ɗauko 'ya'yansu Amir, Amira da Abbati suka dawo hannunsu, yara masu son juna da haɗin kai. Ummi ta haɗa su gaba ɗaya ta riƙe tamkar ita ce ta haife su, su ma suna matuƙar son ta, komai kya da sun ce antinmu ne fa. Shi ma Suleiman sai ya ji ya ƙara son Ummi saboda irin son da take nuna wa yaran nashi, yanzu dukkaninsu suna cikin jin daɗi. Zaman lafiya da kwanciyar hankali, a haka Ummi ta ƙarasa karatunta cikin nasara. Zuwa wannan lokacin duk wanda ya dubi Jamila ba zai gane ta ba saboda tsabar rama da baƙin da ta yi, abin duniya duk ya biya ishe ta, iyayenta sun juya mata baya. Dindin sun ji abin da ta yi, abbanta ma koranta ya yi daga gidansa, yanzu haka tana gidan kawunta ne. Sai dai fa kallo ɗaya za ka iya yi mata kasancewa duniya ta juya mata baya. Ita a yanzu hanyar da za ta koma wa Suleiman kawai take nema, duk wadda ta san cewa saki uku ya yi mata. Ƙawarta Titi tana ta ziga ta wai akwai malamin da ke mai da aure saki uku, amma sai an yi yanka. Ku ji fa jahilci masu sauraro. Ita kuma ta yadda sai zirga-zirgan zuwa gunsa suke yi, ba su ma samu ganinsa ba, sai ranan suka samu ganin shi. Ya dinga lissafa mata irin abin da za ta yi da kuma abin da za ta yanka, duk ta ɗauki kuɗi ta bashi. Daga ƙarshe dai sai ya ce mata wai ta nemo masa Suleiman ɗin ya kawo sadaki, shi zai maida musu da auren. Jamila ta zaro ido, ai fa a nan gizo ke saƙan, ta ina za ta ga Suleiman har ta tasa shi a gaba zuwa gurin wannan bokan. Da tunanin hakan ne suka iso gida. Ummi ta haifi kyakkyawar ɗiyarta mai suna Aisha, sunan ummanta aka saka mata. Suna kiranta da suna Walida. Har zuwa lokacin Ummi da Suleiman kamar za su haɗe junansu don tsabar so da ƙauna. Walida tana da wata 3. Ran nan sun je supermarket za su yi sayayya. Bayan sun yi fakin ne suka fito. Suleiman ne ɗauke da Walida a hannunsa. Ummi tana biye da shi a baya. Sun yi kyau sosai abinsu. Za su saka ƙafa kenan cikin supermarket ɗin sai ga Jamila, ita kuma za ta fito. Karab suka haɗa ido da Ummi. Gabanta ne ta ji yayi mummunan faɗuwa. Tsayawar da ta yi cak ne ya sa Suleiman cewa, mu je mana my sweetheart, ko kuma in haɗa idon da suka yi da Jamila ne ya sa ya ƙasa ƙarisa maganar da zai yi. Idan bakin mata kyakkyawan sani ba, ba za ki taɓa gane Jamila ba. Ya ɗaure fuskar sai ce, malama, ba mu guri mu wuce, kin wani tsaya mana a hanya. Dole ta ja gefe suka wuce, duk jikin Ummi ya yi sanyi. Ta ma kasa zaɓar abin da take so a shagon, alhalin ita ce ta matsa masa wai sai ya kawo ta. Dole sai shi ne ya zazzaɓa mata abubuwan da suka je siya. Har suka fito, Jamila tana tsaye tana kallon su, suka shiga mota suka fice daga supermarket ɗin. A hanya babu wanda ya yi zancen ta, sai dai har a lokacin Ummi ba ta da walwala. Da daddare suna kwance sai jin ta yayi tana kwala kara sosai, ta tashi a gigice. Shi ma ya miƙe ya zauna yana riƙe da ita. Ke Ummi lafiya? Ta saka kuka, me ya same ki ne? Ba magana sai kuka. Kwantar da ita yayi a jikinsa yana lallashinta, sai da ta tsagaita sannan ya ce sanar da ni Ummi, me ya same ki? Ta share hawayen idanta. Mafarki ne yayi Suleiman. Ya ce mafarki? Na me kuma? Wai Jamila ne ta biyo ni da wuƙa za ta soka min, shi ne na rugo da gudu ina ihu, amma sai da ta iso inda nake za ta soka min, sai wuƙar ta juye ta sokawa kanta, shi ne na tashi da ihu. Shiru yayi kamar yana nazarin wani abu, can kuma sai ya ce mata kada ki damu, duk sharrin sheɗan ne, kin koyi addu'a kafin ki kwanta? Na yi addu'a yayi Suleiman. To yanzu kwanta ta nan gefen kuma ki ƙara yin addu'a. Shiru ta yi masa, wai tunanin me kike yi ne? Ta ce masa in tambaye ka mana. Ya ce ina jinki, kana da sha'awar maido da Jamila ne? Ya ƙura mata ido, wasu hawaye suka kuma zubowa. Ka gaya min gaskiya idan za ka dawo da ita ne in cire ran dawwama da kai. Yaya, ka san ina son ka, ba na son abin da zai raba ni da kai. A kanka na so ma san wani, ban taɓa son wani namiji ba irin son da nake yi maka. Matuƙar na rabu da kai, rayuwata za ta na ƙasa. Sai ta sanya masa kuka, shi kansa ji yayi kamar maye kukan.
Ya ce mata, "Ummi, ki kwantar da hankalinki, ba zan dawo da Jamila ba. A taƙaice ma babu aure tsakanina da ita, domin saki uku ne mata, kuma ba Jamila ba ma, wallahi tallahi ba na sha'awar ƙara aure a rayuwata. Ummi, duk wani abu da ake nema ga mace to kina da shi, baki rage ni da komai wurin kula da ni da dukkanin abin da nake so ba. Kin riƙe min ‘ya'yana tsakani da Allah, to me nake nema da ya wuce wannan? Ummi, ba zan yi miki alkawari ba, amma ki saka a cikin ranki ne Suleiman naki ne ke kaɗai har ƙarshen rayuwarki." Ta ƙura masa ido don ta tabbatar da gaskiyar abin da yake faɗi mata. "Kada ki yi kokwanto, ni Suleiman dama don Ummi kawai aka halicce ni." Ta yi murmushin jin daɗi. Ya kwantar da ita ya ce, "Ki yi addu'a, ki yi kwanciyar ki, kin ji?" Jamila daga supermarket gidan su Titi ta wuce, a sakwane ta isa gidan, kanta ta fada ta fashe da kuka. Ta ɗago ta, "Me kuma ya faru?" "Na shiga uku Titi, Suleiman ya manta da ni, ni ce ma kawai nake ta hauka na." "To me ya faru?" ta tambaye ta. "Yau na gamu da su ne a supermarket, kin gansu kuwa? Daga ganinsu suna cikin jin daɗin rayuwa, duk sun yi ƙiba, sun yi kyau, har da 'ya'yansu a hannu." "Suleiman ɗin?" Titi ta ja tsaki, Ke yanzu akan wannan kika shigo min da wannan ihun haka? Sai ka ce an yi miki mutuwa? To kwantar da hankalinki, ɗazun mun yi waya da wannan ƙawartawa, ta ce za ta raka ni gurin wannan sabon bokan." Jamila ta yi saurin katse ta. "Kin manta cewa asiri baya cin su? Haka ne, ai akwai wanda za a janyo hankalinsa ya je gun wannan bokan a mai da auren. Ana mai da auren shi kenan, ke kuma sai ki san yadda za ki yi da Ummi." Ta yi saurin goge hawayenta cikin ɗoki ta ce mata, "Abu kazancan, wallahi guba zan sanya mata a abinci ta ci ta mutu kawai. Kin gani dole su rabu kenan, in dai ba da gawarta zai zauna ba." "Haka ne mutumiyata, kin kawo shawara, kin ga kenan kin huta daga ke sai 'ya'yanki, nata kuwa ya kai wa iyayensa. Zan bar su ma a raye kenan, wallahi su ma uwarsu za su bi." Yau watawan suka tafa hannu suna shewa, haka dai suka shirya mungun abinsu tare da tunanin abin da za ta sayar don ta samu kuɗin da za ta ziyarci boka. Don yanzu 500 ma wahala yake yi mata, suturanta masu tsada duk ta bugar, da ƙyar ta haɗa 20,000 suka ziyarci gurin bokan. A hanyar su ta tafiya, ƙawarta Titi ce take tuƙin motan, nan fa suka zabga wani mummunan hatsari, dukkaninsu babu wanda ya shura, suka ce gagarinku. Shin waɗannan bayan Allahn me za su ce wa Allah idan suka iske shi a hanyarsu ta zuwa gurin boka? Shin waɗannan bayan Allahn me za su ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala idan suka riske shi ranar gobe kiyama a hanyarsu ta zuwa wajen boka, wanda kowa ya sani duk wanda ya bi boka ya bi ɓatacciyar hanya? Shi yasa kullum nake faɗi mu dinga ƙoƙarin ribatar lokacinmu da yin ayyukan alkhairi, don ita mutuwa in ta tashi zuwa ba ta shawara za ta zo, kwatsam take ɗaukan mutum ba tare da ya shirya ba, kuma ba ta ƙarawa mutum ko da sakan ɗaya ne. In har lokacin shi yayi dole ne fa sai ya tafi. To yanzu dai Jamila ta tafi da mungun nufi a zuciyarta, tana ƙoƙarin gina wa Ummi ramin mugunta, sai gashi ita ce ta faɗa tsundum, ita da tawagarta. Allah ka shirye mu baki ɗaya, amin. Babu jimawa labarin mutuwar tabbas ta ko ta ko ina. Suleiman yana ofis aka buga masa waya ake sanar da shi. Sam bai taɓa zaton mutuwar Jamila za ta firgita shi ta ɗaga masa hankali haka ba. Kasa yin komai yayi, ya baro ofis ɗin ya nufi gidansu. Yana zuwa ƙofar gidan ya cika maƙil da mutane, ya kira Ummi yake sanar da ita. Salati ta saka tare da sanya kuka, ya ce, "Ki taho da yaran." Kukan da Amira take yi ne ya sanya Suleiman kuka sosai. Da yamma ya ɗauko su zuwa gida, yau gidan duk babu walwala. Suna ziyartar gidan rasuwan kullum har aka yi kwana 7. Yau wata 2 kenan da rasuwan, zuwa yanzu hankalinsu ya soma kwanciya, amma da ya dubi Amira sai ya ji ransa babu daɗi. Dan duk ta rame, takan ce da Suleiman, "Yanzu Daddy ba zan kuma ganin ummata ba kenan." Waɗannan kalaman ne ya fi komai tayar masa da hankali, sai dai kullum burinsa ya kyautata mata saboda ta rage kewarta da kuma tunaninta. Da taimakon Ummi har Amira ta manta da maganar ummanta. Duniya kenan. Ummi da Suleiman kam kullum jinsu suke yi tamkar yau ne aka ɗaura musu aure, sun rungumi 'ya'yansu cikin so da kulawa. Har lokacin baya sha'awar ƙara aure don umminsa ta biya shi, babu abin da ya nema ya rasa daga gurinta. To.
To auren me zai yi? To jama'a masu sauraron mu, aka ce komai ya farko zai yi ƙarshe, amma ban da ikon Allah. Har kullum ba zan gajiya da neman afuwarku ba idan na faɗi abin da ba daidai ba, don kuwa ɗan adam ajizi ne, dole wata rana ya kuskure. Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani ikon karatun wannan littafin tun daga ranar farko har ya zuwa wannan rana. Littafin Gani Gare Ka, littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu. Godiya ga waɗannan jerin bayan Allah da ta ɓata lokaci tare da takarda da biranta ta wallafa wannan littafi, wato Mariya Diyar Adamu Aliyu. Godiya ta musamman ga masu ɗaukan muku shirin a faifai, wato injiniyoyinmu, ganin sun cire muku duk wani tare, hamma, atishawa da duk wani tuntuɓen harshen da muka yi. Ba zan manta da masu gabatarwa ba, wato masu saka muku shirin Shafa Labari Shuni akan lokaci, ina jinjina musu. Masu sauraron mu kuma ba zan bakku a baya ba, domin da bazarku nake taka rawa dare da rana, safe da yamma. Ibrahim shi ke lura ya sa ido don ganin cewa wannan shiri na Shafi Labari ya zo muku yadda ya kamata. Masu sauraron mu kuma ƙofar mu buɗe take domin karɓan shawarwarin ku ko masu sha'awan aiko mana da littafi, muna lale marhaban da ku. Masu sauraron mu, idan hali ya ba mu dama, za mu kasance tare da mawallafiyar wannan littafi, wato Mariya Adamu Aliyu, ko da ta hanyar layin waya ne, don karɓan ƙorafinku, shawara, gyara da ra'ayoyinku. Taku har kullum Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya wannan fatan alkhairi da fatan kasancewa tare da mu a shirinmu na gaba.